أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Allah shi mana jagora. Kamar yadda muka sha faɗa cewa magunguna suna nan bila adadin, kuma suna nan kala-kala. Itatuwan nan da muke amfani da su, da wanda muke cin 'ya'yansu, da wanda muke amfani da jijiyoyinsu, da kuma waɗanda muke amfani da ganyensu, da waɗanda ake amfani da karan jikinsu, kowanne akwai mai fa'ida, sannan akwai mai ba da gudunmuwa a jikin ɗan adam. Ila sai dai kawai abin da ka sani, arifahu man arifahu wa jahilahu man jahilahu. Kullum bincike ake akan abin da ya shafi magunguna na gargajiya domin taimaka ma al'umma da kuma samun lafiyar jikin ɗan adam. Akwai abubuwan da abinci ne kuma magani ne, suna nan babu adadi. Bincike ya tabbato kuma ya gano a amfanin agwaluma, wasu ce agwaliba, wasu ce agwaluma. Wannan aba wadda ake ɓare ta, akwai wadda za ka ji ta da tsami, wata kuma da zaƙi. So wannan agwaluma tana da amfani matuƙa gaya a jikin ɗan adam, kuma insha Allahu rabi za mu ɗan fara baku fa'idojinta ta yadda za ta taimaka ma gangan jikin ɗan adam. Ita agwaluma tana da wato sinadari na vitamin C wanda yake ba da gudunmawa, wanda yake yaƙi da cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Kaɗan daga cikin amfanin agwaluma, tana wato idan mutum baya son ya riƙa ƙiba, ko mace ko namiji, mutum bai son ya ƙiba, yana son ya zamanto kar kitse ya masa yawa, to ya riƙa amfani da agwaluma. Bi iznillahi rabbi, duk wani abu da zai ci wanda yake assasa ƙiba a jikin ɗan adam ba zai yi shi ba. Sannan mutumin da bai samun bacci, wanda za su kira ce malam ba ma bacci, gashi sai mu kwanta amma baccin ya ƙi yiwuwa, ki lizimci shan agwaluma kullum, aƙalla ki sha ƙwallo ɗaya. In Allah ya yarda, duk wani jini da bai gudu, duk wani abu da yake hana ki bacci da kuma wato daskarewar shi jinin da sauransu, ki riƙa amfani da agwaluma, bi iznillahi rabbi za ki riƙa bacci. Waɗannan abubuwa guda biyu kawai su za mu ɗauka mu jaraba mu gani. Mutumin da bai son ya yi ƙiba ya riƙa amfani da agwaluma kullum sau ɗaya. Macen da take samun rashin bacci ko namijin da yake samun rashin bacci, kullum kai amfani da agwaluma guda ɗaya, za ka ga taimako cikin yarda Allah. Musamman abin da ya sa muka kawo wannan bidiyon a irin wannan lokaci, wanda lokacinta ne, sai aikatari da lokacinta kuma ga matsala, sai a yi amfani da ita. In Allah ya yarda, duk inda mutum ya yi sati 2 kwana 14 yana shan agwaluma akan abin da ya shafi rashin bacci, to wannan shine gwaji na farko da za ka ga shin baccin zai riƙa zuwa ko ba zai zo ba. Idan mutum kuma yana son ya rage, wato kai ya rama, wato kai ya ƙiba, ya zamanto jikin shi daidai, shi kuma suka ce zai yi aƙalla kwana 30 yana amfani da agwaluma kullum sau ɗaya cikin yarda Allah. Muna fatan za a gwada. Idan an gwada kuma aka ga yayi, a yi maza maza a gaya ma al'umma annabi na duniya duk inda suke, su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Sai mun haɗa a wani makon. Ma'assalam.